Ana tare da kafar MB Africa Media ne a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, shirin da ke tattaunawa da wasu da suka bar mahaifarsu tare da ci gaba da rayuwa a wani ɓangare na duniya. Sunana Mamman Biniya Yakuba Awashe. Shirin namu na wannan karan ya tattauna ne da Ibrahim Haruna Bingirawa, ɗan jamhuriyar Nijar mazaunin ƙasar Kamaru. Da yake waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Haruna Saddi, an haife ni a garin Bingirawa. Bingirawa tana a cikin gundumar Buza, jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. A halin yanzu ina zaune a ƙasar Kamaru. A halin yanzu ina kasuwanci ne don neman halak ɗin da za a ruhawa kai asiri.
Yaya aka yi ka tsinci kanka a ƙasar Kamaru, kuma yaya yanayin rayuwa ke a nan Kamaru?
Alhamdulillahi, sanadiyar zawata ƙasar Kamaru, na zo ne da sunan neman kuɗi, ba wai na zo ne domin neman mafaka a nan ba, saɓanin yadda ake jin waɗansu sukan baro garuruwansu ko kuma ƙasashensu domin neman mafaka a wata ƙasa sanadiyar tashe-tashen hankula a yankunansu. E, rayuwa a ƙasar Kamaru ba zan ce ba ta da daɗi ba, tana da daɗi. Duk yadda mutum zai ji daɗin rayuwa a wata ƙasa, ba za a kwatanta shi da ƙasarsa ba.
To, wa'anne halaye ne ka ga ya kamata 'yan Nijar su koya daga ƙasar Kamaru? Sannan ita Kamaru wane ɓangare ne za ta yi koyi da shi a Nijar?
Hakikan na ga abubuwa da dama a nan ƙasar ta Kamaru, wanda na ga kuma ya dace al'ummar mu ta Nijar ta yi koyi da su. Lokaci ba zai bani daman in zayyano su ɗaya bayan ɗaya ba, amma zan kawo misali guda ɗaya. Mutanen ƙasar nan ba su da rena sana'a. Don haka na ga ya dace musamman matasanmu da ke gida da a rage zaman kashe wando, a rungumi sana'a komi ƙanƙantanta, sannu-sannu ba ta hana zuwa, da ƙarami akan yi babba, wataran sai Allah ya sa a dace. Abu mai kyau wanda kuma nake ganin ya dace 'yan Kamaru su kwaikwaya daga 'yan Nijar shine zaman lahiya. Ɗan Nijar a duk inda ya shiga a faɗin duniya, a birni ko a ƙauye, an san mutum ne mai son zaman lahiya, ba mutum ne mai son tashin hankali ba.
Shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi ne ke zo muku daga kafar MB Africa Media tare da ni Mamman Biniya Yakuba Awashe. Yanzu jirgin shirin zai ci gaba da keta sararin samaniya. Malam Ibrahim Haruna Bingirawa, ko kana fatan komowa gida Nijar, kuma wane abu ne ba za ka iya mantawa da shi ba a ƙasar Kamaru?
Ƙwarai kuwa, sosai ma nake fatan komawa gida idan har dai ba rai yayi halinsa ba. Rayuwa ba ta da garanti. Idan Allah ya sa na koma gida lafiya, abinda zan fi tunawa da shi a Kamaru shine 'yan uwa da aminan arziki da na bari a nan. Saƙona zuwa ga 'yan uwa da na baro a gida, wanda duk yake da sana'an shi ko kuma wani aikin hannu ne, to ya riƙe shi gam, watakila nan ne hanyar arzikinsa, ya daina sa ma kanshi tunanin tafiye-tafiye domin rayuwar nan ba ta da garanti.
A al'adance muna ba baƙinmu damar miƙa gaisuwa ta sada zumunci zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Saboda haka bismillah.
Da farko ina gaida ka kai mai gabatar da wannan shirin, wato Mamman Biniya Awashe. Akwai abokina Umaru Attahiru da yake zamne a birnin Niamey, Alkasum Baba Lima Ahar Agades, Umar Baban Yaya Sabon Gida, Nazifi Ibrahim Kadora Diga ga ɗan Filanin Warje, Sanisi Maɗattai da Magaran, Uda Muhammadu Jakuri, Kabiru Sule Usman Bakin Kasuwan Taransa da Magaran, Maman Sani Dauda Cinwaza, DJ Alasto, Samariya Haruna Idris mazauni ƙasar Libya, Husaini Haruna da Magaran, Umar Abdullahi Duwala, Sale Ibrahima Duwala. Akwai abokina da yake a birnin Marwa, wato Abubakar Muhammadu wanda aka fi sani da suna Babale, da dukkan ɗaukacin jama'ar da ke sauraron wannan shirin.
Da yake lokaci na hararanmu, menene bayaninka na ƙarshe?
Daga ƙarshe, kira ne gare ni zuwa ga matasanmu na cikin gida da na waje da mai ƙoƙarin kare martabarmu wadda aka san mu da ita tun zamanin kakannin kakanninmu har zuwa yanzu, wato son zaman lafiya a duk inda muka kasance, mu ƙauracewa tashin hankali komi ƙanƙantansa, mu kuma haɗa kanmu wuri guda domin mu zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da haka za mu naɗe tabarmar shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na wannan jikon. A madadin baƙon da muka gayyato a cikin shirin, cewa da Ibrahim Haruna Bingirawa, ɗan jamhuriyar Nijar mazaunin ƙasar Kamaru, ni ne Mamman Biniya Yakubu Awashe ke cewa a huta lafiya.